Yan masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, shi wato wannan shiri na Rahmatul Lil Alamin yana zo muku ne a daidai wato wannan mako, nan makon haɗin kai, kuma mako na farko wanda yake na fara wato imamanci, ko mu ce jagoranci na limami na 12 wato cikin limaman shari'a, da kuma murna a wannan gidan TV wanda yau yana cika shekara ɗaya kenan da fara kawo muku irin wannan shirye-shirye. To da fatan insha Allah za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allah, kamar yadda kuka ji dai jawabai daga malamai ɗin, wato ɗazun malam kana mana bayani musamman dangane da shi wajibcin haɗin kai, wanda kusan ka zo ƙarshe kenan, kana ƙarƙarewa dai saboda ƙarancin lokaci na abin. Ban sani ba akwai ɗan wani ƙarin bayani da za ka yi mana kafin akwai tambaya wanda insha Allah kusan sai mu iya yawa. Kuma insha Allah muna ƙara sanar da masu kallon mu, afwan, cewa akwai wato waɗanda za mu ɗan tattauna da su, wanda insha Allah kamar yadda aka saba, insha Allah in sun kira ko in sun mun same su, to za mu katse kuma za mu tattauna su ma da su kamar yadda aka saba. To Allah shiga wata malam.
Na'am. To dama dai kamar yadda masu kallon mu suka
To na ganin na samu barista Mai Gari yanzu. To malam Barista Aminu Mai Gari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barista, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Lafiya lau, kana ji na?
Na'am, ina jin ka ƙwarai da gaske.
Hello?
Ina jin ka, kana jin mu?
Ni ma ina ji.
To alhamdulillah. To barista, akwai dai kamar yadda muka saba akwai tambayoyi wanda insha Allah za mu yi muku, kuma na san masu kallo dama suna ta wato jira tintini su ji kowane irin wato bayani za ku yi musu. Na'am, kana ji na?
Yanzu ina ji, daga waje ne kuke magana aiko?
Na'am. Yauwa, kana ji na dai yanzu ko?
Eh, ina ji sosai.
Yauwa, to akwai tambayoyi kamar yadda na faɗa cewa wanda muka za mu so mu muku, kuma wanda ya kasance cewa masu kallon mu su dama suna ta saurare tun kusan sati ɗaya da ya wuce don su ji menene za ku ce dangane da irin al'amuran da suka gabata a satin da ya wuce. Tambaya na nan ba tare da ɓata lokaci ba shine, a matsayinka na lauya kuma sanannen lauya wanda ake jin ku, ana jin muryoyinku da kuma maganganunku, me za ka wane irin wato mahanga ko me za ka ce mana dangane da wannan shari'a da aka yi ta su Malam Zakzaki Hafizahullah, wanda da kuma hukuncin da kotu ta yanke, da kuma zuwa yanzu gashi har yanzu ita gwamnati bata ce wani abu ba dangane da shi wannan hukuncin da kotu ta yanke? Ko me za ka ce dangane da haka na?
To dama mu mun magana, mu 'yan human rights mun sa irin wannan takaddama, mun nuna kuskuren gwamnati akan irin waɗannan abubuwa. Saboda ko ba gwamnatin dimokuraɗiyya ba ce, ba yiwuwa kawai a kama mutum ba a ce ga abin da, ko an ce ga abin da ya ba, a tsare shi ba a san ma inda yake ba.
Na'am.
Wani irin kuskure ne a duniya. Kuma wannan abun ba wai kotun Najeriya ba ce ba, tsangwama ce da ƙasashen duniya suke ma Najeriya.
Na'am.
Shi yasa aka samu kotun Najeriya dole ta zo ta fahimci abun nan ta yanke wannan hukunci.
Na'am.
Na farko kenan. Na biyu, tun da an yanke hukunci, in gwamnatin Buhari gwamnati ce ta adalci, gwamnati ce ta dimokuraɗiyya, bai kamata kotu ta yanke hukunci a biris da ita ba.
Haka ne.
Dole ne a aiwatar da wannan abun da kotun ta yanke hukunci. Kuma wanda kotu ta yanke hukunci ya yi daidai, ni a waje na ma an rage wasu abubuwa.
Na'am.
Amma ya yi daidai, dole a biya mutumin nan kuɗi, dole a gina mai gidan shi, dole kuma a gina mashi masallacin shi. Sannan kuma a bashi gida ya zauna da shi da iyalin shi, kuma a biya shi wannan kuɗi da kotu ta ce da gwamnatin tarayya ta biya shi na miliyan 50, wanda ni a waje na ma sun yi kaɗan.
Na'am. To Na'am, muna jin ka barista, muna jin ka.
Kana ji na? Na'am, to kaga yanzu tun da kotu ta ce da kalmar su ta turanci immediately. Ko ba haka ta ce ba?
Haka.
To kaga bai kamata a ce gwamnatin tarayya yanzu ba ta gama zayyanar da duk waɗannan abubuwa ba.
Na'am.
In ma ba ta hito hili ta magana ta ce ta yarda da abin da kotu ta yi, ga kuma abin da za ta yi.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am, ina fahimtar ka.
To that is one. Tunda na san akwai lokacin da abin nan ICC, International Criminal Court, suka kira da minista na shari'a.
Na'am.
Babban mai ba babban attorney general na ƙasa.
Na'am.
To ta kira shi, to amma ba mu san me aka wo ba. But muna da masaniya daga ƙungiyar mu ta kare hakkin bil'adama ta duniya baki ɗaya.
Hakkin bil'adama, na'am. Na'am.
Duk muna da wannan labari, mun san abin da aka yi.
Na'am.
Shi kan shi Buhari da ya je Ingila, sai da aka zauna da shi da hukumar su can suka tattauna kan wannan abun.
Na'am.
To kaga dole ne a buɗa, gwamnati dole ne ta biyayya ga kotu. In ba ta biyayya ga kotu ba, to ta nuna ba gwamnatin adalci ba ce, ba gwamnatin dimokuraɗiyya ba ce, gwamnatin kama karya ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
To, barista, kamar yadda in ka faɗa haka, yadda ya kasance yanzu ƙasashen duniya suka sa ido, wanda ya kasance cewa kuma ɗaya daga ciki shine wato hukumar kare hakkin bil'adama ɗin nan.
Na'am.
To, ya kasance cewa yanzu alal misali yadda ya kasance mutane dama ake ta tunanin cewa anya wannan gwamnati za ta bi wato wannan hukuncin da kotu ta yanke koko ba za ta bi ba.
Na'am. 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 Ban ji ba, ban ji ba sosai. Za ta yi, ban ji ba sosai gaskiya, mai ta da Allah ka buɗe baki.
Yawa. Yau wato abun ɗin da nake cewa wannan hukuncin da kotu ta yanke, mutane suna ta tunanin cewa anya wannan gwamnati za ta bi umarnin wannan kotu na bin na yin wato aiki da shi wannan hukunci da kotu ta yanke ko ba za ta bi ba.
Ka san ni tsoho ne fa, ba ji nike sosai ba. Na'am.
In har ba za ta bi ba kamar yadda mutane suke tunani cewa, to a matsayin ku na wato lauyoyi ku da kuma wato ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama, shin akwai wani mataki da za ku ɗauka?
Dole akwai matakin da za a ɗauka, don ai dole ne gwamnati in ta ƙi bin umarnin kotu, to za ka ji ba kaga kamar ba gwamnati ba ce ba.
Na'am.
Saboda mene ne gwamnati? Mene ne ba doka ba ce ta kafa gwamnati, shi yasa ake masu biyayya?
Ƙwarai da gaske.
To in su ba za su bi doka ba, mu ma za mu nuna ma jama'a to kowa kai ya bi doka.
Na'am.
Ba wanda kotu za ta iya hukunta a Najeriya a masa biyayya kenan. In dai su shugabanni ba za su yi ma kotu biyayya ba.
Na'am. Na'am.
Za mu yi wannan gangami da cewa dole ne gwamnati ta bi wannan abin da kotu ta ce. In ba ta bi mako, to mu ma jama'a ƙasa talaka ba za su ƙara yi ma kotu biyayya ba.
Na haka ne, ƙwarai da gaske.
Kaga ba ƙasa kenan. Kaga babu in dai ƙasa ba doka, kotu ta yanke hukunci mutum ya ce bai yadda ba, bai ma ko kotu ta kira ka ta ce baka zuwa.
Na'am. Mm.
Kaga ashe kawai doka ta koma talaka kawai take ma, ba duk yan ƙasa ba kenan. Da yadda tsarin mulki yake, ƙasa kowa da kowa, shugaban ƙasa shi kamata ya fara yi ma kotu biyayya.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Na'am, haka ne.
To wannan shine matsayi.
To, barista, kamar yadda ya kasance wato a lokuta da dama in ka duba a ƙasarmu Najeriya, za ka ga gaskiya wato kotuna, za ka ga gaskiya akwai matsaloli a ciki ta yadda wurin yanke wayansu shari'o'i din, musamman in ya shafi gwamnati, za ka ga ga inda su ma shari'a ko masu yanke hukunci suke karkata.
Na'am.
Wanda a wannan karan hukuncin da kotu ta yanke lallai mutane sun yi mamaki.
Na'am. Na'am.
Kuma har suke tunanin cewa to lallai kila irin wannan abun zai iya dawo da daraja da kuma martaba na kotu a idon mutane da kuma abubuwan da suka shafi shari'a da su lauyoyi da sauransu.
Na'am.
Shin akwai wani kira da za ka yi musamman ga su masu irin shari'a haka kan cewa lallai su ringa ƙoƙarin ɗabbaka gaskiya akan inda take, da kuma su kansu lauyoyi, yanda zai kasance daraja da martaba su zai dawo a idon duniya da kuma al'umma baki ɗaya?
Kwarai ko. Na'am. Na'am, ai yanzu su ma alƙalan sun lura. Saboda yadda suke shari'un da